نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yan uwa musulmai, kamar yadda muka saba zama wannan masallaci na Imam Malik ibn Anas rahimahullah, wanda yake wannan unguwa ta Konkomawa da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke Jamhuriyar Nijar, wanda yau dalilin zamanmu shine gabatar da wannan darasi ko wannan karatu mai taken Mu'tazilawa, tarihinsu da kuma usulidinsu da aƙidunsu. A yau muna daren 24 ko abin da ya kama da haka a watan Jumada al'ula, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama tana da shekara 1441, wanda shi ke daidai da 18 ga watan 1, watan Janvier, suka ce miladiya tana da shekara 2020. Wannan karatu na Mu'tazilawa, tarihinsu da usulinsu da aƙidunsu, dalilan da yasa za mu yi bayani a kan shi, abu na farko, ya gabata mun taɓa alkawali a baya cewa za mu yi magana kan su wane ne al-Mu'tazila, su wane ne Mu'tazilawa, sanadiyar abin da muke haɗuwa da shi a lokacin da muke karatuka na tauhidi da aqida, na bayanin wani ɓangare daga cikin aqidunsu. Sannan abu na biyu, lura da cewa a cikin al'ummar musulmai har a yau akwai mutanen da wannan aqidu na Mu'tazilawa da tunanin Mu'tazilawa yana makalkale tare da su. Waɗansu su sun sani, waɗansu su ba su sani ba, kan jahilci suke a kai. Tare da cewa ba mamaki za ka iya samun mutumin da yake ɗauke da wannan aƙidar ta Mu'tazilawa ko ya tasirantu da manhajinsu, yana kiran kanshi da wani suna wanda ba Mu'tazili ba. To abun lura da hange a shari'a shine abin da mutum yake a kai na haƙiƙa, ba wai sunan da ka kira kanka da shi ba. Da mutum zai kira kanshi Ahlus Sunna, ko ya kira kanshi Salafi, ko ya kira kanshi Al'athari, in dai aƙidar shi da manhajin shi ba sun tabbatu ne akan wannan abun ba, to ko da ya kira kanshi da sunan shi, ba a kiran shi da wani suna sai sunan da yake wakilta, wanda yake da aƙidar shi da tunani ne. Ba abu ne wanda yake ɓoyayye ga wannan al'umma da kuma musamman ɗaliban ilimi na cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bayan Allah ya turo shi da gaskiya da hasken Alkur'ani da sunna, ya ba da labarin cewa al'umman nan za ta zo ta rarrabu a wannan shahararren hadisi sananne ga mutane, wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa Yahudawa sun kasu kashi 71, sannan Nasara sun kasu kashi 72. Ya ce wannan al'umma za ta rabu, za ta kasu kashi 73. Ya ce kullu hafin nari illa wahida, dukkan waɗannan jama'ar za su je wuta in banda guda ɗaya. Annabi ya ba da amsa bayan an tambaye shi wacce ce wannan guda ɗaya, ya ce ma ana alaihi yauma wa ashabi.
Wanda yake kan abin da yake a kan shi da shi da sahabban shi. Akwai hadisi wanda ya zo wanda yake cewa, wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa: "La tazalu ta'ifatun min ummati ala al-haqqi mansura", ko kuma lafuzan da suka yi kama da wannan, cewa ba za a gushe ba ana samun waɗansu jama'a daga cikin wannan al'umma wanda suke akan gaskiya, la yadurruhum man khalafahum, wanda ya saba musu baya cutar da su, wanda bai taimaka musu ba, ya tozartar da su, ya kaskantar da su, wannan ba zai cutar da su ba, suna nan akan gaskiya har zuwa lokacin da al'amarin Allah zai zo. To wannan shi ke tabbatar da cewa babu shakku, babu makawa, sai an samu bid'a ta bayyana a cikin wannan al'umma. Don waɗannan hadisan abin da suke nunawa guda biyu ne, ko kuma a dunkule suna nuna ababe guda biyu. Abu na farko, Annabi yana ba da labarin cewa waɗannan ababen za su auku, sallallahu alaihi wasallam. Duk ko abin da Annabi ya ba da labarin zai auku, to babu shakku sai ya auku. Na biyu, Annabi yana ga tsoratar da kai ne, kai a matsayinka na musulmi, a hirɗinka ka kiyaye kanka, kada ka kasance cikin jama'an nan da suke batattu, wa inna ma ka kasance cikin jama'ar da suke shiryayyu. Abu na farko game da wannan maudu'i, su wane ne Mu'tazilawa? Domin amsar wannan tambaya za ka ce shi ne Mu'tazilawa waɗansu jama'a ne waɗanda suka ɗauki wani manhaji da wata hanya wanda sun gina shi ne akan tsantsar hankali tare da tsallaka iyakoki na shari'a a cikin babin aƙidu. Mu'tazilawa waɗansu jama'a ne wanda suka ɗauki hankali ya zamanto musu matattakalar da za su taka a wajen tattauna matsaloli da aƙidu na musulunci. Abinda hankalinsu ya karɓa za su tabbatar da shi, abinda hankalinsu ya saba ma ko bai gamsu da shi ba ko ba su fahimce shi ba, to za su bamke shi ko da ko nassin maganar Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Da haka su a wajensu ma'auni shine hankali. Sabanin Ahlus Sunna wal Jama'a, ma'auni a wajenmu shine Qur'ani da sunna. Sannan a aqidar Ahlus Sunnati wal Jama'a, lahiyayyen hankali baya cin karo da ingantaccen nassi. Wannan ababe guda biyu dole ka fahimce su. Lahiyayyen hankali baya cin karo da ingantaccen nassi. Idan ka ga hankali da nassi sun saba ma juna, sun ci karo, to ɗaya daga cikin biyu ne: ko shi hankalin baya da lahiya, ko kuma shi nassin bai inganta ba. Amma idan dai nassi ya inganta a Ƙur'ani ko kuma ya tabbata a cikin hadisi ingantacce, to baya cin karo da hankali. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, domin tabbatar da wannan mas'ala, ya rubuta littafi dan ƙareren littafi, ya sa mai suna Dar'u Ta'arudul Aqli wan Naqli. Dar'u Ta'arudul Aqli wan Naqli, cewa hankali lahiyayye da nassi ingantacce ba su ƙaryatar da juna. Sannan Ahlus Sunnati wal Jama'a, hankali a wajenmu ba da shi ake auna nassi ba a gane ya inganta ko bai inganta ba. Mun fahimta? Wa ma shi hankali ana aiki da shi ne wajen fahimtar nassi. Maganganu biyu ne wanda ba ɗaya ba. Na ɗaya, ba tsantsar hankali kaɗai ake auna nassi da shi ba, a ce a hankalce wannan nassin ya inganta ko bai inganta ba, wa a hankalce wannan ayar Ƙur'ani ce ko ba Ƙur'ani ba. Wannan ba shi ba ne ma'auni. A'a, yadda ake a gane nassi ya inganta, akwai ƙa'idodi da sharuɗa da hanyoyi da ake bi a gane wannan hadisi ya inganta ko bai inganta ba. Akwai ƙa'idodi da sharuɗa wanda ake gane wannan Ƙur'ani ne, ba wai tsantsar hankali ba. An karanta aya, Sai ka ji kai naka lalataccen hankalin ba ta yi mai ba, sai ka ce wannan ya nuna ba Ƙur'ani ba ne. Ko an ja hadisi, a hankalce naka hankalin marishi lahiya, ka ce wannan hadisin bai karɓa hankali, don haka bai inganta ba. To ba da wannan ake gane ingancin nassi ba. Idan kana son ka san hadisi ya inganta, za a koma ne a bi hanyoyi da ƙa'idodin malaman hadisi, a gini kan wannan ƙa'idodin a ilmance, sai a ce wannan nassin ya inganta. To tun da nassin ya inganta, aikin hankali a yanzu shine mai ya fahimci saƙon da nassin ke karantarwa, ya je ya ɗauka ya aiki. Mun fahimci wannan? Don haka aikin hankali shine mai ƙoƙarin fahimtar nassoshi saboda ka je ka yi aiki da su. Ba wai ka rinka sa hankalinka ba ka maida shi ma'auni wanda da shi ne za a gane nassin ya inganta ko kuma nassi bai inganta ba. Da haka mu Ahlus Sunna ba muna cewa hankali baya da muhimmanci ba. Hankali na da muhimmanci, saboda in baka da shi ba a ma ɗora ma shari'a. Sannan hankali yana da muhimmanci saboda da shi ake fahimtar dokoki na Allah, ake fahimtar Qur'ani, ake fahimtar sunna, ake istinbati, ake qiyasi. Shi yasa Allah ya ce: "Afala yatadabbaruna al-Qur'an, inna fi dhalika laayatin liqaumin ya'qilun." Zaka ji Allah yana ga irin wannan: "Inna fi dhalika laayatin liulil albab." Allah yana kira mu zuwa ga mu lura da Alqur'ani, mu lura da ayoyin shi, mu yi tadabburi. Kaga wannan ana yin shi ne da me? Da hankali. To kenan Ahlus Sunna ba suna ce hankali baya da wani muhimmanci ba ne. Hankali yana da muhimmanci. Mun fahimta? Shi yasa a cikin waɗansu matsalolin zaka ji Ahlus Sunna suna kan hujja ma hatta da abin da hankali yake tabbatarwa. Su ce wannan abun hankali ya tabbata, Qur'ani ya tabbatar da shi, sunna ta tabbatar da shi, hankali yana tabbatar da shi, fitra tana tabbatar da shi. To amma su Mu'tazilawa a ka'idarsu wadda suka gina mazhabinsu a kai, in abu ne wanda hankalinsu bai tabbatar ba ko nassi ya zo da shi, ba za su gamsu ba. Kuma in kaga sun tabbatar da abu, ko da kaga aya ko hadisi ya tabbatar da wannan abu, to su sun tabbatar da shi ne ba dan aya ta tabbatar ko hadisi ba, sai dai hankalinsu ya yarda da shi. An fahimci wannan? To wannan a dunkule shine ƙungiya ko aƙida ko jama'a ta Mu'tazilawa. Abu na biyu, yaushe Mu'tazilawa suka bayyana a tarihin Musulunci? Mu'tazilawa sun bayyana a tarihin Musulunci a farko-farkon ƙarni na biyu. Waɗansu malamai suka ce abin da ya kama shekara ta 105 zuwa 110, a cikin wannan tazarar tunani da aƙida na Mu'tazilawa ya ainihin bayyana. Kenan a farkon ƙarni na biyu kenan, sannan kuma a garin Basra. Garin Basra kuma yana a cikin Iraki ne. Da haka Mu'tazilanci ya bayyana ne a ƙasar Iraki, a garin Basra. Mutumin da ya fara bayyanar da Mu'tazilanci, wanda gare shi ake jingina aƙidar a ra'ayin mafi yawan malamai wanda suka tattauna matsalar aƙidu da kuma malaman tarihi da wanda suka yi kama da su, sukan ce shine Wasil ibn Ata. Wasil ibn Ata. Dalilin da yasa Wasil ibn Ata ya bayyanar da wannan aƙida shine lokacin da Khawarijawa suka bayyana, dan Khawarijawa sun riga Mu'tazilawa bayyana. Tahiya ta yi tahiya da Khawarijawa suka kai matakin da suka ce in mutum ya aikata kabira, babban zunubi daga cikin manya-manyan zunubai, suka ce wannan mutumin ya yi ridda. Farkon Khawarijawan da suka fara irin wannan fatawa ta cewa in mutum ya aikata babban zunubi ya yi ridda, su ne Khawarijawan da ake kira Annajda, kamar yadda Imam Ibn Jaririn Tabari ya tabbatar da wannan a cikin tarihin shi. Lokacin da Mu'tazila suke cewa, lokacin da Khawarija suke cewa wanda ya sha giya ya yi ridda, ya zama kahiri, wanda ya yi zina ya zama kahiri, wanda ya ci riba ya zama kahiri, manya-manyan zunubai, wanda ya sata ya zama kahiri. A daidai wannan lokacin su kuma Murji'a sukan ce la yadurru ma'al imani dhanbun. Su kuma Murji'a sai su ce ai sabo bai cutar da imani. Su ce imaninka da na Abubakar da na mala'ika Jibrilu baya da wani bambanci. Imani asali ne guda ɗaya, baya ƙaruwa, baya ragewa. In kana da imani, sabon da kake aikatawa baya cutar da kai. Yanzu muna da jama'a nawa kenan? Muna da jama'a guda biyu. Alhassan ibn Abil Hassan al-Basri rahimahullah, shahararren malamin nan daga cikin tabi'ai, ɗaya daga cikin masu yawan ibada da ilimi, daga cikin manya-manyan malamai a cikin tabi'ai, Alhassan al-Basri. Sai ya zamanto Wasil ibn Ata yana ɗaya daga cikin ɗaliban shi. Shi Wasil ibn Ata wanda ya kawo mu'tazilancin ɗalibi ne na Alhassan al-Basri, a bisa kan abin da mafi yawan malamai suke gai, kamar yadda idan ka karanta Alfisal na Ash-Shahristani da Alfarqu Bain al-Firaq na Al-Baghdadi za ga sun kawo wannan da sauran malamai. Sai ya zo wajen Alhassan al-Basri ya tambaye shi game da abin da Khawarijawa ke gai na kahirtar da mai aikata manya-manyan sabo. Ala gafarta malam, mi za ka ce game da aƙidan nan ta Khawarijawa? Alhassan al-Basri sai ya shuru, ko kuma Alhassan al-Basri ya ba da amsa cewa mu aƙidar mu na Ahlus Sunna, wanda shine aƙidar Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, abinda shine Qur'ani ya tabbatar, sunna ta tabbatar, shine in mutum musulmi ne ya zo ya aikata manya-manyan zunuban da ba kahirci ba ne, yana nan a matsayin shi na musulmi mumini da imanin shi, fasiki ne sanadiyar abin da yake aikatawa na zunubai. Kenan sai a ce mu'minun bi imani, mumini ne an kalli ɓangaren imanin shi na kasancewar shi musulmi mai imani mai tauhidi, sannan kuma fasiki lura da ɓangaren manya-manyan zunuban da yake aikatawa. Sai Wasil ibn Ata ya ce ina, huwa fi manzilatin baina manzilatayn. Ai wannan mutumin mai aikata manya-manyan zunubai yana akan gada ce ta tsaka-tsakiya, ba za a kira shi musulmi ba, ba za a kira shi kahiri ba. Ya ce shi a nan ya bar shi. Da haka kaga fatawar shi, shi bai tare da Murji'a, kuma bai tare da wa, bai tare da Khawarijawa, kuma bai zauna cikin Ahlus Sunna ba, sai ya kirkiro tashi fatawar, tare da cewa manyan malaman zamanin suna nan, su ne su Alhassan al-Basri da sauran malamai. Maimakon da aka yi mai fatawa ya gamsu da fatawar malamai, sai ya ji ai shi ma yanzu ya kasaita, ya kai matsayin malami. Da haka sai ya zamanto aqidar Mu'tazila ita ce wanda yake aikata babban zunubi ba su ce mai musulmi, ba su ce mai kahiri a hukuncin duniya, amma a lahira sai su ce kuma zai dawwama jahannama. Kenan kaga sun yi ittifaki da Khawarijawa a hukunci na lahira cewa zai dawwama a jahannama, sannan kuma sun saba ma Khawarijawa a nan hukunci na duniya, dan sun ce su ba su san matakin shi ba nan duniya, ba su ce mai musulmi, ba su ce mai kahiri. Amma Ahlus Sunna fa sai su ce musulmi ne duniya da lahira. Abinda ya mutu a kai idan bai tuba ba na zunubi yana ƙarƙashin ganin damar Allah. In Allah ya ga dama ya gafarta mai, Allah ya ga dama ya mai azaba. Gini kan ka'idar maganar Allah da yake cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Idan mutum ya mutu yana shirka, ya mutu kan kafirci, to Allah ba zai mai gafara ba. Amma abin da bai kai shirka ba, Allah ya ce yana gafarta shi ga wanda ya ga dama. To da wannan shine zaka haɗa nassoshin da suka zo a cikin wannan mas'alar. Wannan mas'alar zamu dawo mata idan muka zo muna magana kan usulin ɗin Mu'tazilawa. To wannan shine dalilin da yasa Mu'tazilanci ya bayyana. Sai shi Wasil ibn Ata ya keɓance a masallaci, ya samu wani gimshiki daga cikin gimshikan masallaci, sai ya zauna, sai ya tattaro ɗalibai, ya yayo ma wani ɓangare na ɗaliban Alhassan al-Basri suka zo suka kewaye shi, dinga yin wannan fatawa. To a nan ina son ku fahimci ababe kamar haka. Abu na farko, Illar bauɗe ma manyan malamai. Duk lokacin da mutum ya bijire ma manyan malaman sunna, baka karɓar fatawarsu, a ce ga abin da manyan malamai suka yi fatawa, ga fatawar sahabbai, ga fatawar tabi'ai, manya-manyan malaman da an yarda da imaninsu da takawarsu da jin tsoron Allahnsu da ilminsu da gogewarsu, ka bamke fatawoyinsu baka gamsu ba, to mataki na farko na bata kenan. Wannan shine abu na farko da ya kamata ku fahimta wannan kissa. Abu na biyu, baya cutar da malami don wani daga cikin ɗalibanka ya bijire ya bace. Wannan baya cutar da kai. Don wannan ya daga cikin jafa'in da a yau sufaye da sauran mutane suke ma Ahlus sunna. Sai ga mutum ya ce ai yan Boko Haram asalinsu ɗalibai ne na waɗansu daga cikin malaman sunna. Mun fahimta? To kaga khawarij tun a asali a tarihi, lokacin da Zulkhuwaisira ya bayyana, yana kiran kanshi cikin sahun Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Aka zo ana raba ganima, sai ya ce ma Annabi, ya Annabi bai adalci ba. To kaga zaka ce ma Annabi ba khawarije ne? Sannan idan ka ɗauka Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, khawarija da suka kaffara shi, suka kahirtar da shi, tare da shi suke a farko. Amma daga lokacin da suka yi wannan sabuwar fatawar, to daga rannan an rabu kenan. Wannan shine abin da ya kamata ka fahimta. Daga lokacin da ɗalibi ya bijire ma malamin shi, ya saba mai a fatawa a babin aƙida da manhaji, ya rabu da malamin, to an daina alakanta su kenan har kiyama, saboda yanzu an rabu. Da haka idan ka san wani bakhawarije wanda ya zama a majalisin wani malamin sunna, idan ka zo kana zana malaman shi, in ba a babin ba da tarihi ba, ba za ka alakanta shi da wannan malamin sunna ba, saboda an rabu. Kamar yadda da mutum misali zai yi zama musulmi sai ya yi ridda, daga baya zo yana aikata ayyukan shi na asha na kahircin shi, ba za ka ce kansu ɗaya da musulmai ba, saboda an rabu. Sai dai in babin tarihi ya kama, ana bayanin tarihi, sai a ce ya taɓa zama musulmi, amma ba ya da wata alaƙa yanzu da musulmai, saboda an yi mai, saboda an rabu. To lokacin da ya koma shi Amr, shi Wasil ibn Ata ya kawo tashi makaranta, sai ya zamanto Al-Hasan al-Basri ya ce i'tazala majlisana Wasil ibn Ata. Sai ya ce Wasil ibn Ata i'tazalana, ya kauce muna, ya ƙaurace muna. To daga wannan kalmar ne aka ciro musu suna Mu'tazilawa, wayanda suka kauce, suka keɓance, suka koma gehe, suka zame daban, suka bar majalisin Al-Hasan al-Basri. Wannan shine dalilin kiransu da wannan suna na Al-Mu'tazila. Da haka za ga malaman musulunci suna kiransu da sunaye da yawa. Daga cikin sunayensa, sunan mafi shahara shine wannan suna na Mu'tazilawa, kamar yadda ana ce musu Jahmiyya. Kamar yadda za ga Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah wani lokaci ya za ga a cikin Minhajus Sunna ko abin da ya kama da haka, za ka ji na kiransu Jahmiyya. Saboda me? Suna da waɗansu ɓangarori na aƙidu wanda daga Jahamawa suka ɗauko su. Da haka lura da wannan ɓangaren sai a kira su 'yan Jahmiyya. Kamar yadda ana kiransu Ƙadariyya. Idan ba ku manta ba, a karatun da muka yi na aƙidar Muhammad ibn Abdul Wahhab, muka ce duk wanda ya fatawa ta biɗa a babin ƙaddara ana kiran shi da me? Akan kira shi da alƙadariyya. To Mu'tazila suna da matsala a babin ƙaddara, shi yasa ana kiransu alƙadariyya. Kamar yadda ake kiransu alwa'idiyya, 'yan narkon azaba. Wannan kuma za mu zo mu ji a gaba, yana daga cikin usulu ɗinsu alwa'd wal wa'id. Wannan yana daga cikin abin da yasa ake kiransu alwa'idiyya. Kamar yadda ana kiransu almu'attila, almu'attila masu kore siffofin Allah, masu kore siffofin Allah madaukakin sarki. Saboda Mu'tazila aqidar su suna kore ma Allah siffofi, kamar yadda za mu zo mu ji a gabar da za mu tattauna usul ɗin nan nasu guda biyar. Kamar yadda akan kiran su da athanawiyya, athanawiyya bisa al-musallatha, kuma ana kiran su al-majusiyya, kamar yadda za mu zo mu ji a mas'ala ta al'adlu, inda suke cewa bawa shi yake halittar ayyukan shi. To wannan yana daga cikin sunayen da malamai suke kiran Mu'tazilawa da su. Wannan bayani da muke yi kan Mu'tazilawa, Makasudin da muke so mu isa gare shi ne aƙidun, don su ne mafi muhimmanci a gare mu. Da haka a nan akwai ababen da ba za mu faɗaɗa a kansu, za mu gaye su ne haka mu rinka wucewa. Ababen da suka taimaka a wajen bayyanar Mu'tazilawa da kuma yada aƙidar su da kuma har suka samu tasiri a wasu garuruwa na musulmai da kuma a cikin al'ummar musulmai. Na farko, akwai abin da ya shahi matsaloli da suka bayyana cikin al'umma na aƙidu. Khawarija sun bayyana, Rafidawa, ɗan Shi'a sun bayyana, aƙida kaza ta bayyana. Waɗannan matsalolin da suka yi ta bayyana, sabin aƙidu na bayyana. Idan wani ya sabuwar fatawa, to kaga yanzu duk wani mai wata aƙida zai ƙoƙari ya tambaye kanshi mecece fatawar shi akan wannan fatawar da mutumin nan yayi. To ko ka saba ma mutumin, ko ka yi daidai da shi, ko kai ma ka ɗebo wata sabuwar fatawar kuma. Kun ga a lokacin da Khawarij suka yi fatawar cewa wanda yake aikata kabira ya zama kafiri, mai aikata manya-manyan zunubai, kaga ko kai muwafaka da su ka zama khawariji, ko kai muwafaka da Ahlus Sunna ka zamanto mai Ahlus Sunna, ko kai ma ka kawo taka sabuwar fatawar, ka tsirar da wata sabuwar aƙida kamar yadda Mu'tazilawar suka yi. To wannan yana daga cikin abin da yasa fitintunu da suka yi ta bayyana na aƙidu, wannan daga cikin abin da yasa Mu'tazila suka bayyana. Kamar yadda matsaloli na siyasa sun taimaka wa Mu'tazila sosai, saboda lokacin da Ƙadariya suka bayyana, waɗancan na asuli, lokacin da suka bayyana a khalifancin Banu Umayya, suka yi ta bibiyarsu suna kashe su saboda mugunyar aƙidarsu da kuma fatawar sahabbai da suka yi kan cewa wanda yake musun kaddara kahiri ne. Mun fahimci wannan? To sai Mu'tazila suka ga cewa tunda waɗannan an yi ta bibiyarsu ana kashewa, ba su samu kariya ba, to dole ya zamanto su suna da wata gwamnati ko wani ƙarhi wanda zai ba su kariyar da za su yaɗa aƙidarsu. To a daidai wannan lokacin kuma Banul Abbas su kuma sun fara bijiro da tasu da'awar ta son kafa gwamnati. Abin da ya faru tsakanin Banu Umayya da Banul Abbas, ga wanda ya karanta tarihi, daular Umawiyya da daular Abbasiyya. To daidai Banul Abbas suna ga yunkurin kafa daular su, su ga Mu'tazila suka ba su goyon baya. Saboda idan yanzu aka yi gwagwarmayar kafa daula, kaga su kuma aƙidar za su samu mai, za ta samu karbuwa da ci gaba. To shi yasa lokacin da Banul Abbas suka kafa gwamnatinsu, khalifansu na biyu wanda shine Abu Ja'far al-Mansur, Abu Ja'far al-Mansur, a lokacin shi Mu'tazila suka daga kansu. Saboda me? Kahin ya hawo gwamnatin, ɗaya daga cikin jagororin Mu'tazilawan, wanda ma shi ne waɗansu ke cewa shi ya kawo Mu'tazilancin ma, Amr ibn Ubaid, wanda shi ma yana daga cikin ɗaliban Al-Hasan al-Basri, abokin Abu Ja'far ne. Har wata rana ya shigo wajen shi ya mai wa'azi irin nasu na Mu'tazila, har ya sa gwamnati kuka, ya sa shugaban ƙasa na kuka. To sai aka fara tambayar shawarwari, mi kaga ya kamata a yi? To kaga daga nan kenan ya faru, sun fara samun ƙarfi kenan. To wannan ne ya ba su dama ta su ringa yaɗa aƙidunsu, tare da cewa Al-Mahdi ko kuma Mahdi ibn Mansur, lokacin da khalifancin shi ya zo, shi kuma ya dinga bibiyar su yana kashe su saboda zindikancin su da rashin yi musu sassauci kan abin da suke a kai na ainihin bid'a. To wannan ya daga cikin ababen da ya taimaka musu wajen bayyana. Sannan yana daga cikin ababen da ya aihuwar da Mu'tazilancin da kanshi, karatun falsafa, filozofi. Asali musulmai suna da ilimin da ya wadatar da su daga filosofa. Muna da ilimin Ƙur'ani da ilimin sunna. Shi yasa Allah ya ƙara ma Umar bin Khattab yarda, lokacin da aka ci Farisawa da yaƙi, sai rundunonin musulunci, kwamandodin yaƙin suka rubuto mai cewa sun samu waɗansu dankara dankara littafai. Miye ra'ayin shi na a zo da su ko kada a zo da su? Sai ya maida musu amsa, ya ce idan ya zamanto waɗannan littattafan da za ku zo muna da su alheri ne ke ciki, alherin da ke gare mu na Ƙur'ani da sunna Ya yi wannan alherin da aka ba mu buƙatar shi. Na ɗaya kenan. Idan ya zamanto sharri ne, al'ummar manzo Allah ba ta buƙatar mu kama ta sharri, dan sharrin shi ne muke gudu. Da haka sai aka lalata waɗannan littafai, ko dai da binne su, ko ƙona su, ko kuma salwanta su. Wannan sai yasa a lokacin Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu ba a shigo musulmai da waɗannan baƙin ilimin ba. To amma a lokacin Banu Abbas sai aka yi ta samu ana tarjama waɗannan littafai na ilimin falsafa. Shi kuma wannan ilimin falsafa asalin shi baƙaƙen arnawa na Greek da makamantansu, al-Yunan, su ne suka rubuta waɗannan, wanda waɗansu ba su ma yadda akwai Allah ba, waɗansu ba su yadda da annabta ba. Ma'ana ilimi ne baƙin kahirin ilimi. Sai aka fassara shi, sai aka ce ana son a musulmantar da shi ya shiga musulunci. Idan baka fahimci wannan ba, kamar yanzu ka je ka ɗauko bokanci da littafan sihiri, ka ce a markaɗe su, a saka su, a zuba su cikin littafan fikihu, ya ana bika mutane fikihu, a bika mutane su. To wannan miyagun aƙidun da wannan mugun tunanin shine sai suka dinka shigo da shi cikin musulunci. Sai a jawa mutum aya, sai ɗauko waɗancan ƙa'idodin, sai ya rusa ayar da su. Idan ka kawo aya, sai ya ce ya yadda mutawatira ce, ya yadda mutawatira ce, amma abin da take nuni zuwa gare shi ba tabbas ba ne, zato ne. Shine sai su ce qat'iyyu thubut dhanniyu dilala. In ka kawo hadisi, sai su ce khabarul ahad, sai su ce khabarul ahad ne, la yuhtajju bihi fil aqida, ba a kawo hujja da shi cikin aqida. Kenan kaga a fakaice an rusa Qur'ani da sunna. Dan in ka ja aya, ce ita ayat ta tabbata, amma abin da take nuni zato ne, ba tabbas ba ne. Da haka sai a ji aya. Ka kawo hadisin, sai a ce khabarul ahad, ba a kawo hujjar shi cikin aqida, sai a ji yanzu mu yi rage, sai kowa aiki da hankali ne. To wannan shine asalin tushen bala'i na mu'tazilanci, wanda har a yau al'ummar musulmai na fama da wannan ilimin, illolin da aka samu har yau, har yau ana fama da shi. Shine zaka ji ana cewa almutakallimun, ilmul kalam, wanda suke cewa magana kan aƙida kaza, wanda suka yi wai su sun zauna ne su kare aƙidu da su kare musulunci a da'awarsu da wannan ilimin kalamu ɗin. Wanda gashi na har a yau kana ganin 'ya'yanmu ana karantar da su filosofi ɗin nan a cikin makarantunmu na boko. Wanda ilimin filosofa ɗin nan, ko ilimin mantiki, ko ilmul kalami, ko abin da ya kama da haka, ilimi ne wanda mai wayo bai buƙatar shi. Sakare kuma in bai san shi ba zai cutar da shi ba. Da haka ya ishe mu Qur'ani da sunna. Sannan ka dubi irin makin da ake bashi a jarabawa, ka dubi a bac irin makin da ake ba filo ita kadai, wanda ba ta da wata fa'ida. Mun fahimta? Ba muna magana kan Boko Haram ba ne ba. Kada ka fahimce mu cewa mun ce Boko Haram. A'a, boko halal ce, tana iya zama ma wajibi kan musulmai. Mun fahimta? Amma yanzu muna magana kan wani ɓangare na ilimi ne wanda ya cutar da musulmai da musulunci. Mun fahimci wannan? To wannan ya daga cikin ababen da ya taimaka wajen yaɗa mu'tazilanci da bayyanar miyagun waɗannan aƙidodin. Sannan mu'tazilawa ba jama'a guda ba ce. A cikin mu'tazilancin ma ɗariƙa ɗariƙa ce. Kamar yadda ka san kace sufaye ɗariƙu ɗariƙu ne, sai an ce Tijjaniya, an ce Ƙadiriyya, an ce Rifa'iyya, an ce Naqshbandiyya, an ce Tabligi, an ce kaza. A mana in ka ce sufaye babbar tasha ce. To haka in ka ce mu'tazilawa babbar tasha ce, a cikin ma akwai waɗansu 'yan ƙananan tashoshi. To na daga cikin ɗariƙun nasu akwai alwasiliya. Wasiliya ɗin na ana jingina ta ne zuwa ga Wasil ibn Ata. Wasil ibn Ata wanda muka ce shine a bisa kan magana mafi shahara shi ya kawo mu'tazilancin. Sannan akwai al'amriya wanda ana jingina zuwa ga Amru ibn Ubaid. Sannan akwai al-Huzailiya wanda ana jingina zuwa ga Abul Huzail. Sannan akwai an-Nazzamiyya wanda ana jingina ta zuwa ga An-Nazzam, ɗaya daga cikin malamansu. Sannan akwai as-Sumamiyya. Sannan akwai Albishiriya, sannan akwai alhashimiyya, akwai almirdariya, akwai alja'fariya, wanda su kuma mabiya Ja'far al-Thaqafi. Sannan akwai al-aswariya, al-askafiyya, al-khatibiyya, as-salihiyya, al-jahiziyya, da abin da ya kama da wannan, aljubba'iyya, suna da yawa. Sun yi ɗariƙa 10 wani abu a cikin mu'tazilanci. Ba za mu tsaya mu ɗauki lokaci kan magana kan ɗariƙun ba, saboda ba shi ba ne babban maksudin namu. Mafi shahara daga cikin malamansu, suna da malaman da suka shahara wanda walillahi alhamdu wal minna akwai waɗanda ko sunansu baka ji a yanzu, sai dai ɗaliban da ke karanta ilimin aqida ko suka shagaltu da harkar firaq da almazahib sukan iya su san su. Kaga yanzu Wasil ibn Ata yana ɗaya daga cikin malamansu, kamar yadda Amr ibn Ubaid yana ɗaya daga cikin malamansu, Abu Huzail al-Allaf wanda ya rasu 235, wanda shi ne ake ce ma failasuful mu'tazila, filosof ɗin mu'tazilawa ke. Shi yasa Shahristani yake cewa game da shi, ya ce shaykhul mu'tazila, wai babban shehin mu'tazilawa, wa muqaddimut tariq, sannan shine muqaddamin ɗariƙar ma, shi ne a sahun gaba ko yana daga cikin sahun gaba, wal munaziru alaiha, yakan zauna ya ta muƙabala da mutane, ya ta munazara da mutane kan mu'tazilanci. Kamar yadda daga cikin malamansu akwai Abu Aliyin Aljubba'i. Wa ya san Abu Ali Aljubba'i? Shine wanda ya reni Abul Hasan al-Ash'ari, wanda Asha'ira suke jingina kansu zuwa gare shi. Abul Hasan al-Ash'ari rayuwar shi ta ya rayu kan mataki uku. Mahaifin shi ya kwanta dama ya rasu, sai aka yi rashin sa'a, ba mu'tazile, rukuni daga cikin mu'tazilawa, wanda shine Abul Ali, ɗaya daga cikin manyan malamansu, sai ya aure mahaifiyar shi. Mun fahimta? To sai ya zamanto Abul Hasan ya taso a gidan mu'tazilanci. Ka san ko ka taso gidan biɗa, in ba ni'imar Allah ba ko tsarin Allah ba, abinda zai hana ka zama dan biɗa. Da haka sai da ya rayu shekara 40 cif yana mu'tazilanci. Daga baya ya zauna ya yi bincike, ya yi bahasi, ya yi dogon tunani, ya tsige mu'tazilancin, ya ce jama'a ya tuba, ya bari, ya bar mu'tazilancin. Yanzu da ya hito mu'tazilancin, shi bai kai sunna ba, kuma ya baro mu'tazilancin, sai ya tsaya a tsakiya. Shi ne sai ya shiga kullabiya, hanyar Muhammad ibn Kullab. To yana nan a cikin wannan hanyar, kuma daga ƙarshe sai ya watsi da wannan biɗa, sai ya rubuta Al'ibana an usulid diyana, ma'ana duka waɗancan shirman sai ya bar su, sai ya dawo ya ce sunna kawai. A ƙarshen littafin ya ce aƙidar shi da manhaji ne yana kan hanyar Imamu ahli sunnati wal jama'a Ahmad ibn Hanbal. Mun fahimci wannan? Shi yasa Abul Hasan al-Ash'ari ya tuba ya baro mu'tazilanci, ya tuba ya baro wannan mazhabi na biyu wanda a yau mutane suke mallake da shi, suna kiran kansu Asha'ira, wanda galibi a ƙasashen mu za ga malaman nan na zaure da sauran za Asha'ira suke. To mai ita ma ya tuba ya bari, ka san da wannan. Shi ma mai itan da kanshi ya bari, balle kai daga baya ta zo ma. Ya tuba ya bari, ya dawo mazhabi na Ahlus sunnati wal jama'a. To Abul Ali al-Jubba'i ɗin nan yana ɗaya daga cikin manya-manyan malaman su na su mu'tazilawa, kamar yadda akwai Abu Ishaq Ibrahim ibn Yasar an-Nazzam, wanda yana ɗaya shi ma daga cikin manya-manyan malaman su. Shi har ɗariƙar ma, har ɗariƙa yana da ake kira shi da ita an-Nazzamiyya, kamar yadda muka yi a baya. Yana daga cikin malaman su wanda galibi mutane su suka yi sani a yanzu, shi ne Zamakhshari, mai tafsirin al-Kashshaf, Az-Zamakhshari. Wannan su da dama mun sha ambaton sunan shi a cikin karatukanmu, wanda yana da tafsiri. Tafsirin shi shahararre ne, ana samun shi ko a nan ƙasashenmu, sai dai ba a yi ma ɗalibi nasihar karanta shi, dan akwai gubar da ke ciki wanda in ba ka saka ta idanunka ko tabaran hangen nesa ba za su gane ta ba, sai an shiga laboratoire.
Kamar yadda Muhammad ibn Salih al-Uthaymin yake gaya a muqaddimar sharhin Baiquniya, yake cewa akwai mu'tazilanci ciki wanda yake koyayye, wanda ana tsamo shi ne bil minqash. Zai zo ya wata gajeren magana ya soka mu'tazilancin shi ya ga baka ma sani ba. Shi yasa ɗalibin sunna ya taƙaita littafin malaman sunna, ka sha sunna ɗin ka ƙoshi. In ka kai matsayin da malamai suka shaida cewa ka ƙware a sunna, to a lokacin kana iya karanta littafin yan bid'a dan yi musu raddi da ganin abin da ke cikin littafansu. Amma da fara da iyawa, to za ka sha kayi. In an ci sa'a kana nan Ahlus sunna ma kana ɗauke da shubuhohi. In aka yi rashin sa'a, to za ka yi tazarci. Eh, za ka yi tazarci. Mu'tazilawa suna da usul guda biyar wanda a kansu ne mu'tazilancin yake gudu. Gini kan waɗannan usulu guda biyar suka tabbatar da aƙidunsu, waɗanda za mu zo mu ambata daga cikin aƙidun, kuma waɗanda ba za mu zo mu ambata ba, domin waɗannan asulin guda biyar shine tushen mazhabin nasu. Kuma abin mamakin shi ne, in ka kalli zahirin sunan, kowane aka ambata sai ka yi sunan ƙwarai ne. Shi yasa muka ce suna kaɗai bai nuna komai. Dan ka sama kanka sunan mutumin kirki, an sama Salih, mutumin kirki, sunan ka kenan da aka yanka ma rago da shi, amma sai ka zan barawo, ko ka zan dan tasha, ko ka zan dan fashi da makami. Wannan sunan naka ba zai sa ka tashi daga zama barawo ko dan fashi da makami. Kamar yadda idan mutumin kirki kake, wani ya sama mugun suna, wannan ba zai cutar da kai ba. To suka ce asalinsu na farko shine at-tauhid, tauhidi. Tamami suke nufi da tauhidi? Abinda maganganun suke kai da komowa na malamansu, tauhidin yana kewaye ne kan me ake tabbatar ma Allah ko me ake kore ma Allah. Gini kan wannan, suna tabbatar ma Allah sunaye, sunaye wanda za ka iya cewa busasshen sunayen da ba su ɗauke da siffofi. Sai su ce Allah sami'un, yana ji, sai su ce bila sam, amma ba da ji ba kuwa. Sai su ce basirun, yana gani, amma bila basar, ba tare da gani ba. Mun fahimta? Su ce alimun bila ilm, sami'un bila sam, basirun bila basar. Da haka su a wajen su ba a tabbatar ma Allah da siffa. Saɓanin 'yan Jahamiya, su 'yan Jahamiya duk abin da za ka tabbatar ma Allah, kore shi za su yi. Duk abin da za ka kore, wato shi ma korewar taka kuma za su kore ta. Mun fahimta? Da haka su a wajen su ba ka tabbatar ma Allah suna, ba ka tabbatar ma Allah sifa. In ka ce Allah ya ce al-azizul Hakim, sai su ce al-aziz wata halitta ce kuma mai zaman kanta. Al-hakim sai su ce wata halitta ce kuma mai zaman kanta. Ar-rahman su ce wata halitta ce kuma mai zaman kanta. To Mu'tazila sai suka ce a Allah yana da sunaye amma baya da sifofi. Mun fahimta? Wai me shubhar da yasa suka ce ba a ce Allah yana da siffa? Suka ce in aka ce Allah yana da siffofi, za a samu ta'addudul qudama. Da mi suke kiran Allah? Sukan ce Allah al-qadim. Mun fahimta? Al-qadim, da daɗe, wanda ya daɗe tun da. Wanda abin da ya tabbata a sunna shine a kira Allah da al-awwal. Shi ya tabbata a Qur'ani: huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin. Allahumma anta al-awwal falaysa qablaka shay, wa anta al-akhir falaysa ba'daka shay. Haka annabi yayi. Shi yasa malam mai risala ya ce laysa li awwaliyatihi ibtida'un wala li akhiriyatihi inqida. Wannan shine abin da ya tabbata a Qur'ani da sunna. To amma sai su ce ma Allah qadim, da dadde. To suka ce in ka ce Allah yana da siffofi, to wannan ya nuna da dadde biyu ake samu. Mun fahimta? Kenan in ka ce Allah yana da sifatu albasar, to ma'ana yanzu ka tabbatar da Allah kuma ka tabbatar da wani Allah na biyu wanda shi ne albasar ne. Ka wannan abu ne wanda ka ma fahimce shi zaka ji in ana gan shi ma kunnen ka turo shi yake saboda bai da daɗin shi. To wannan ita ce shubuhar su. Gini kan wannan suka ce ba za a sifantar da Allah da magana ba, ce yana magana. Gini kan wannan ƙa'ida suka ce alqur'anu, suka ce makhluq, suka ce Qur'ani halitta. Duk gini ne kan wannan ka'ida, saboda kaga aqidar mu Ahlus sunna, alqur'anu kalamullah, magana ce ta Allah, maganar Allah kuma sifa ce ta Allah. To su a wajen suka ce Allah baya da sifa.
To da haka sai su ce Alqur'ani, sai su ce me? Sai su ce halitta ne. An fahimci wannan? Da haka wannan shine abin da suke nufi da tauhidinsu. Amma ga Qur'ani me yake cewa game da babin al-asma wa sifat? Allah ya ce laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Ba abin da yake kama da Allah. Sai Allah ya ce huwa as-sami'ul basir. Amma Allah shine mai ji, shine mai gani. Da haka ka'idar Qur'ani da sunna, wanda ita ce salaf suke akai, ita ce Ahlus sunna suke akai, duk abin da Allah ya tabbatar ma kanshi na suna za a tabbatar ma Allah shi. Duk abin da ya tabbatar ma kanshi na siffa za a tabbatar ma Allah da shi. Sai dai ba za a kwatanta siffofin Allah da siffofin bayi ba. Dan ya ce laisa kamithlihi shay'un. Wannan almushabbiha da almumathila, masu kamanta Allah da bayin shi, masu kwatanta Allah da bayin shi, wannan ɓangaren na ayar ya musu raddi. Wanda suke kore ma Allah sunaye da siffofi ko kuma suke kore siffofi, wannan ɓangaren shi kuma huwa sami'ul alim, shi kuma ya musu raddi. Da haka dole ka tabbatar ma Allah abin da ya tabbatar ma kanshi, ka kore ma Allah abin da ya kore ma kanshi. To wannan shine asalin Mu'tazila na farko, at-tauhid kenan. Na biyu suka ce al-adlu, adalci. Me suke nufi da adalci? Kaga in ka ji kalmar sai ka ce kalma ce mai kyau. To mugun abu suke nufi da shi. Abinda suke nufi da al'adlu, suka ce adalci, Allah adili ne. Adalcin Allah zai sa a ce duk abin da ka aikata na ayyuka kai ka halicci abunka, ba Allah ba. Mun fahimta? Da haka suka ce aikin halittu ba Allah ya halicce su ba. Inda suka ce inda Allah ya halicci aikin halittu, to da Allah ya zalunci kenan. Mun fahimta? Saboda halitta za ka yi aikin ƙwarai, ka yi sallah, sannan za ka sha giya, za ka yi zina, za yi caca, za yi kaza. Suka ce to aikin ɗan adam halitta ce ta ɗan adam, Allah ba ya da hannu a cikin wannan. Wannan matsalar ɓangaruruwa za mu iya dunkule ta mu ce akwai ɓangaruruwa ko mazhabi guda uku a kai. Kaga aljabariya, 'yan dole, 'yan tilas, suka ce ɗan adam ba ya da zaɓi, duk abin da ya yi Allah ya saka shi. Suka ce yadda ka san iska, gashi yana cikin iska, ka san sai inda iska ya kaɗa shi. Suka ce to haka ɗan adam yake. Suka ce in ka gane shi masallaci, Allah ya kai shi. In ka gan shi gidan giya, in ka gan shi gidan caca, in ka gan shi ko ina, kawai ba ya da zaɓi, haka yake tahe. To kaga wannan ko hankali bai yadda da shi. Tunda yanzu a ɗabi'ance, kamar yadda muka saba da misali, abin da ya faru ba ga son ka ba, wanda baka da zaɓi a kai ka sani, wanda kake da zaɓi a kai ka sani. Kamar muka ce misali, da mutum zai hau bene, ya hau étage, yana wani gyaran wani abu sai ya sulɓuce ya faɗo. Ya aka tambaye shi, wani da gangan ka faɗo, da son ka ko ba da son ka ba? Sai ce ba da son shi ba ne. Amma kawai ya nemi aure ya rasa, yarinya ta ce ba su, sai ce to kowa ya shaida, in ba ita ba sai rijiya. Ya ce jama'a ku kalla, sai ya dira cikin rijiya. Yanzu ya ka tambaye shi, da son ka kai ko tilasta ka aka, mi zai ce? Zai ce da son shi. Mun fahimta? Shi yasa abin da ya faru ba ga son ka ba, Allah ba ya kama ka da shi. Mun fahimta? To kaga yanzu wannan su tasu aƙidar kenan, su ake kira 'yan jabariya. To sai abin da ya shafi su kuma wa kenan? Mu'tazila. Suka ce shi ɗan adam shi ne ke halittar aiki ne, Allah baya da hannu a ciki. To kaga yanzu menene suke so su yi? Suna son wai su tabbatar ma Allah adalci, dan miyagun ayyukanka da kake aikata kada a ce Allah ya halicce su. Wannan shine manuhar. To amma kuma sun manta wannan maganar tasu ta tabbatar da alloli guda biyu kenan. Me yasa suka ce ba za a ce Allah yana da siffa ba? Dan gudun suka ce ta'addudul qudama ba. To lokacin da suke cewa ɗan adam shi ya halicci ayyuka ne, kenan yanzu muna da mahalicci nawa? Biyu. Allah yakan halicci ɗan adam, shi kuma ɗan adam ya halicci me? Ya halicci ayyukan shi. To wannan shi ne yasa malamai ke kiransu as-sanawiyya ko al-majusiyya. Saboda majusa a wajen suka ce alloli guda biyu akwai. Akwai Allah da ya halicci alheri, suka ce akwai Allah da ya halicci sharri. Allah da ya halicci alheri a wajen suka ce shine haske. Allah da ya halicci sharri a wajen shine mai duhu. Dan haka Idan haka su Mu'tazila a wannan babin sun kamantar da kansu sun zan Majusa, da sun tabbatar da alloli guda biyu. Ahlus Sunna suka ce ɗan adam da aikin shi Allah ya halicce su, amma ɗan adam shi ke aikata aiki ne. Halitta daban, aikata aiki daban. Yanzu ɗan adam muka ce yana da ƙudura, yana da iko na ya aikata abu, yayi ko kada yi. Shi yasa Allah yake cewa la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, fattaqullaha mastata'tum. Ƙudura ɗan adam yana da ita. Sannan kana da mai mashi'a, ganin dama, nihi, za ka yi nihin, kana da irada, ka nihin aikata kaza. Yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim, suna son su toshe hasken Allah da me? Da halussansu. Wannan sai suna da me? Suna da irada. Sannan mashi'a, ganin dama. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Wannan ya nuna ɗan adam yana da ganin dama. To amma da iradan nan taka, da ƙuduran nan taka, da ganin daman nan naka, wanda su ne ke haɗuwa ka aikata wannan aikin, wa ya halicce su? Allah. To wannan shine ma'anar wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna. Allah shi ya halicce ku da ku da ayyukan ka. Wannan nassi ne baro-baro cewa Allah shi ya halicce ku da ku da ayyukan ku. In ka ce Allah bai halicci aikin ɗan adam ba, to ka ƙaryatar da wannan aya kenan. Mun fahimta? Da haka ɗan adam ta ɓangaren alkasbu, aikata aikin, wanda alkasbu ɗin nan, aikatawa ɗin nan, gini kan shi za a yabe ka ko kuma a zarge ka. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. To wannan ɗan adam ne yake yin shi. Shi ɗan adam ɗin shi ya sha giya, shi ya yi zinar, shi ya yi kaza, shi ya yi kaza, wanda gini kan wannan ne za a saka mai. Da haka ganin damarka da iradarka Allah ya halicce su, sannan suna biye ne da irada da mashi'a ta Allah. Shi yasa Allah ya ce wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Da haka idan aka ce abin da ɗan adam zai aikatawa, Allah baya da hannu a ciki, Allah bai halicce shi ba, Allah baya da zaɓi a kai. Wannan yana ƙara tabbatar da cewa kenan wani abu na faruwa cikin mulkin Allah wanda Allah bai so, wanda ba da mashiyar Allah ya faru ba. Allah baya so, ma'ana bai nuhe shi ba kenan. Tunda abu na iya faruwa ta ɓangaren abkuwa a zahiri, amma Allah baya son shi a shar'ance. Yanzu wala yarda li ibadihi al-kufr, Allah bai son kafirci, baya son a sha giya, baya son a yi zina, amma kuma wannan abun zai abku ne ƙarƙashin ganin damar shi. Mun fahimta? To in ka ce, in ka tabbatar da cewa Allah baya da iko kan abin da ya shahi ayyukan ɗan adam, ma'ana yana nan ga faruwa cikin mulkin Allah abin da Allah bai nuhi ya faru ba. Mun fahimci wannan? To da haka wannan shine suke nufi da al'adlu. Asuli na nawa kenan? Asuli na biyu. Asulin su na uku, alwa'd wal wa'id. Suka ce Allah ya yi alkawari in kai ibada, kai da'a, zai saka ma. In kai zunubi, in kai sabo, za a yi ma azaba. Suka ce to wajibi ne akan Allah ya zartar da wannan. Shine alwa'd wal wa'id. Mutum ya mutu yana shan giya, sai su ce wajibi ne akan Allah ya mai azaba, dan shi ya gani cewa wanda ya sha giya zai mai azaba. Mutum ya mutu yana zina, sai su ce wajibi ne akan Allah ya mai azaba. Mutum ya mutu yana da'a, sai su ce wajibi ne akan Allah ya saka mai. Shi yasa ake kiransu da alwa'idiyya. Wannan shi kira alwa'd wal wa'id. To ababe biyu ne wanda ba ɗaya ba. Akwai alwa'du. Alwa'du shine alƙawari. Allah ya ce wanda ya yi sallah za a bashi kaza, wanda ya azumi za a bashi kaza, wanda ya aikin ibada kaza da kaza za a bashi kaza. To inna Allah la yukhlifu al-mi'ad. Alƙawalin da Allah ya yi cewa zai saka ma in ka aikata aikin ƙwarai, ba za a zo kiyama ba Allah ya tauye ka ko ya rage ma lada ko ya ce ya fasa. A'a, wa ma rabbuka bi zallamin lil abid, inna Allah la yukhlifu al-mi'ad. Mun fahimta? To wannan shi ake kira alwa'du. Alwa'id kuwa shine narkon azaba. A ce wanda ya aikata kaza za a yi mai kaza, wanda ya aikata kaza ga azabar da za a yi mai. To wannan in Allah ya ga dama gobe kiyama ka aikata abin da ya ce kada ka aikata, sai kada ka aikata, Sai ya yahe ma. To anan ba a ce Allah ya saba alƙawari, sai a ce Allah ya yi falala. Mun fahimta? Tun da yanzu walillahi al-masal a'la, ka ɗauka a babin rayuwar mu ta ɗan adam, ɗanka ya yi maka laihi, sai kai mai afuwa. Yanzu shi yaya zai kalle ka, mutumin kirki ko na banza? Mutumin kirki, saboda mai kaya mai falala, ka tausaya mai. In kuma kai mai uquba kan abin da ya aikata na kuskure, daidai abin da ya cancanta a yi mai, kayi adalci, baka zalunce shi ba. Mun fahimta? Shi yasa Amr ibn Ubaid ɗin nan, ɗaya da shi da ɗaya daga cikin malaman sunna, Abu Amr, suke tattauna, sai ya ce mai, ai tun da dai Allah ya ce sai ya yi azaba, to wajibi ne akan Allah ya azaba, tun da ba zai saba alƙawari ba. Ya ce mishi, lishin sanin larabci ya jawo wannan jahilcin. Alwa'adu daban, alwa'idu daban. Afuwa kan wa'idi da Allah ya yi, wannan falala ce, rahama ce, kyauta ce. Amma abin da ya shahi alwa'adu, alƙawalin za a yi maka kaza in ka yi kaza, to wannan Allah ba zai saba shi ba. Allah madaukakin sarki ba zai saba. Don haka ahlus sunna aqidar su shine wanda ya saba ma Allah ya mutu yana sabo bai tuba ba, ya mutu yana sabon bai tuba ba, to ba za ka ce dan wuta bane, matakar dai musulmi ne. Sai ka ce a huwa tahta mashi'atillah, yana ƙarshen ganin damar Allah. In ya ga dama ya gafarta mai, in ya ga dama ya mai azaba. Mun fahimta? Amma idan mutum ya mutu yana sabo tun a nan duniya, kace kahiri ne, sannan zai dawoma a jahannama, to ka san baka warshe kenan. In ka ce a kai a nan duniya baka cewa musulmi ne, baka cewa kahiri, sannan in ya zo kiyama zai dawoma a hutu, to ka zama ba mu'tazile kenan. Wannan abu na nawa kenan? Na uku. Ka'idar su ta huɗu, asulin su na huɗu, almanzila bainal manzilatayn kenan, wanda ita ce ta gabata a gare mu a baya. Shine wanda yake aikata kaba'ira a nan duniya, su ce shi ba musulmi ba kuma shi ba kahiri ba, huwa fi manzilatin, sai su ce yana akan wani mataki tsakanin matakan guda biyu, tsakanin ma'ana imani da kuma kahirci, ko ka ce musulunci da kahirci. Wannan shine na huɗu. Na biyar, al'amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar, umarni da alkhairi, hana sharri. Kaga zahirin shi ma menene? Mai kyau ne. To abinda suke ni suka ce tunda Allah ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Suka ɗauko nasoshi a hadisai ko abin da ya kama da haka, suka ce to wannan ya nuna al'amru bil ma'ruf da nahy 'anil munkar wajibi ne. Suka ce dan haka za ka yi al'amru bil ma'ruf da harshe, za ka yi da hannu, kuma za ka zare takobi. Da haka kai ka yi shari'a kuma ka tsaya kan sai wani yayi. Gini kan wannan, sai wannan maganar tasu ta ƙumshi yaƙar shugabanni musulmai. Mun fahimta? Da haka asuli ne na mu'tazilawa cewa in shugaba musulmi yana zalunci, yana ta'addanci, yana danna haƙƙin talakawa, a yaƙe shi, a yi mai zanga-zanga, a yi hito na hito da shi. Wannan aƙida ce ta mu'tazilawa da kuma rafidawa, 'yan shi'a, da waɗanda suka yi kama da su daga cikin yahudawa ko kuma kafirai. To amma ga asali ka'idar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da ita, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a yaƙar shugabanni ma aqamu fikum as-sala, matuƙar suna nan musulmai suna tsayar da sallah a cikin ku, ba a yaƙar su. Annabi ya gani cewa za a samu azzaluman shugabanni, 'yan ta'adda masu zaluntar mutane. Manzo Allah, sahabbai suka ce ya za? Manzo Allah ya ce isbiru, ku yi haƙuri, ta talqauni ala al-haud, sai mun haɗu da ku a bakin tafki ne. Mun fahimta? A hadithin Hudhaifa a cikin Sahih Muslim, manzo Allah ya ce isma lil amir, ayas isma wa ati' lil amir, ka ji maganar shugaba ka yi mai da'a. Ya ce wa in darabaka, Wa in daraba dhahraka, ko da ya daki bayanka, ya zane ka, wa akhadha malaka, ya ƙwace ma dukiya. Allah ce kai haƙuri. Amma yau wani yana ganin cewa ai shugabanni da ai kaskanci ne. To shikenan, kana cikin mutanen me wanda suke kan manhaji na Mu'tazilawa da Khawarijawa da yan Shi'a. Sannan kuma ka ɗabi'antar ɗabi'un mutanen jahiliya. Nabi cewa wa in ta'ammara alaikum abdun habashi, ko da bawa dan ƙasar Habasha, mujadda'il atraf, wanda gabobin shi ma yankakku ne, wani kuturu ne ko wani gurmu ne, ba kawa ba hannaye, haka ya zama shugaba. Manzo Allah ya ce ku yi mai da'a, ku saurare shi, kada ku yi mai tsageranci. To kaga daga nan muna aiki da wannan gaba, mu kira Ahlus sunna wanda suke jingina kan zuwa ga sunna, suna bugun ƙirji da sunna. Wajibi ne akan mu karanci mecece sunna, mu san aqidar mu, dan kada ya zamanto kana da ra'ayukan khawarija baka sani ba. Yanzu yau in ka hito ma kana ce ai shugabanni da a daina zanga-zanga, sai a ce kai dan gwamnati ne, albashi ake baka, tura ma ake yi, kaza ake maka, kaza ake maka. Bai sani ba, wataƙila ma wanda yake wannan maganar wata gwamnatin ta taɓa ruhe shi, wata gwamnatin ta hana mai aiki, wata gwamnatin shi da kanshi ana shakkun cewa wataƙila shi ma ɗan ta'adda ne. Da haka ku bambanta siyasar ku da aƙidar mu. Mu aƙidar mu abin da ta gai shi za mu hito mu gai, ko da ya dace da ra'ayin gwamnati shine za mu gai, in bai dace da ra'ayin gwamnati ba ma shine za mu gai. Amma kada ka fassara mu da siyasar ka, dan siyasar nan taku ta demokarasi mu ba yadda muke da ita ba. Kaga sai wanda yadda da abin da kake a kai shine zai shiga ko? To mu ban ma yadda da ita ba. Amma muna tahiya ne kan usul waɗanda sunna ta tabbatar a Qur'ani da ainihin sunna, cewa shugaba matuƙar musulmi ne, duk zaluncin da yake to haka za a yi ta haƙuri da shi. Amma kada ka fahimci cewa mun ce ba a yi mai wa'azi, dan waɗansu sun kasa fahimtar wannan ma, sai su ce sun ce ba a yi mai shugaba wa'azi. Dan Allah, wani mai hankali ke ganin wannan magana cewa ba a yi mai shugaba wa'azi? Ce akai za a yi mai wa'azi amma yadda shari'a ta gai. Mun fahimta? Annabi ya nuna cewa ana yi ma shugaba nasiha, za a zo wajen shi a yi mai nasiha, a gaya mai gaskiya. Sannan ba su bambanta da dama daga cikin matasa, magana kan mas'ala da magana kan shugaba ba ɗaya ba ne. Shugaba ne yana son ya tabbatar da zina, to ba za a yi shiru ba, za a ce zina haramun ce. Amma in shi ba za a taɓa shi kan mimbarin ba, abin da ya shahe shi, shi sai a je a yi mai nasiha. Amma bayani kan haramcin zina, to za a yi magana a kai. Ya ce bari a hana yawan aihuwa, za a yi magana a ce ba za a daina aihuwar ba, ba za a yi mai da'a kan sabon Allah ba, kuma za a bayyana cewa wannan baya da kyau, amma ba za a zage shi ba, ba za a tsine mai ba, za a yi mai addu'a Allah ya shirye shi, kuma za a je a yi mishi nasiha. Wannan shine manhaji na Ahlus sunnati wal jama'a. To a nan ya kamata mu kwana saboda lokaci ya ƙure. A gobe sai mu ɗora daga abin da ya shahi aqidun Mu'tazila, wanda su ne asalin maksudin wannan darasi din. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.